To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Na san wasu daga ciki ba su manta da fuskokin waɗannan mutanen ba, ko da wasu sun manta, wasu ba za su manta ba. Haƙiƙa abin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa game ga Umar wanda suka kashe wannan matar tare da 'ya'yanta ƙwaya bakwai a gidanta a Ɗorayi, hakan ne saka Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito yake faɗi wasu abubuwa tun lokacin da aka riƙe su, ya ce ba riƙe su ya kamata a ce a yi ba, gwamnan jihar Kano ya kamata ya saka hannu a rataye wayannan mutanen. Rashin rataye sun da aka ga abin da 'yan ta'adda suke shirin farmaka nan, hakan ne suka 'yan ta'adda suka yi wani bori a wani guri, suke cewa in dai ba a sake wayannan mutanen ba to haƙiƙa wannan dalilin ne saka 'yan ta'adda suke faɗin wasu batutuwa akan su Umar, suke cewa muddin ba a saki su Umar ba za su fitini kowa a faɗin Najeriya. Hakan ne saka Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce duk abin da ya faru ba zai kalli laifin kowa ba, kuma ba zai ja haushin kowa ba. Haushin kawai Abba yake ji, gwamnan jihar Kano. Inda Abba bai yi wannan dogon labari, bai rattaba hannun nan ba, da tuni an gama da su. Haƙiƙa wannan abubuwan da su Umar suke yi, tabbas dama an ce ƙungiya ce, wasu suna cewa ba ƙungiya ba ce, amma wannan bidiyon ne tabbatar da su Umar ƙungiya ce da su mai ƙarfi, shi yasa aka ƙi kashe su. Da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ma ya faɗa, ya ce shi dai gaskiya duk yadda ake ciki akwai abin da yake zargi game ga ƙyale wayannan matasan ƙwaya uku da suka yi wannan ɗanye-ɗanyen aikin a Ɗorayi. An kasa dukan su, kuma an kasa zagin su, kuma an kasa gurfanar da su keke da keke. Shi yasa ya fuskanci akwai wasu abubuwa da ake shirin ɓoye masa. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya Allah wadai da gwamnatin Abba Kabiru, kuma ya Allah wadai da wannan rayuwar da wayannan matasa suka yi, suka kashe wayannan mutane wanda ba su ji ba su gani ba, ba su ci musu ba kuma ba su sha musu ba. A duk mutumin da ya ji wannan kisan dama ya san kisa ne nan wanda yake dangance da akwai ƙungiya ta tsafi ko rashin jini. Saboda yaron da bai ji bai gani ba, kuma hatta matar gidan ba ta ji ba ta gani ba, duk ɗinsu babu wanda ya musu wani laifi ko kuma ya musu wani rashin ɗa'a ko kuma wasu abubuwa, kawai siddan suka zo suka buɗe musu wuta, suka ce lallai sai sun fito daga cikin ɗakunan, idan ba haka ba za su ƙona su. Hakan ne suka jefa hatta jaririn da yake shan nono a cikin rijiya. Kai daga ganin wannan abun ai ka san ba wai aiki na imani ba, kuma ba wai aiki ne na sa kai da kai ba, aiki ne na kwangila. Shi yasa babban ɗan ta'addan nan wanda aka fi saninsa da Baleru, yaron Bello Turji, ya yi Allah wani da abubuwan da Daurawan ya faɗa. Ka ji tsinan ne baka ji la'anan nan Allah, shi da ya kamata a la'anta amma shi ke la'antar wani. Ya ce su fa ta'addanci sana'a ce a gurinsu, kuma su fa ta'addanci ba abu ne nan baƙo a gurinsu ba, kuma sun ce ta'addanci ma yanzu suka fara. Amma da ikon Allah kuma da izinin Allah, Allah ba zai ba su nasara su ci gaba da ta'addanci a Najeriya ba. Sha Allahu Rabbi za su kawo ƙarshen su ko ta wani hali. Haƙiƙa babban ɗan ta'addan nan yana ƙara ƙorafi kuma yana ƙara jan kunne ga hukumar jihar Kano da kuma kotunan jihar Najeriya haka baki ɗaya, bisa yadda suke nuna musu gaggauta su saki waɗannan matasa, kar a ce za a yi yunƙurin kashe su, kuma kar a ce za a yi yunƙurin azabtar da su, saboda hakan zai jawo matsala babba.